الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan ni yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maraukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya sake bamu wannan damar domin mu ci gaba da karatu cikin littafin Usulu Thalatha na she'in malami Shekul Islam Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab bin Sulaiman At-Taimi An-Najdi. Allah Maraukakin Sarki ya rahamshe shi. Wannan shine darasinmu na 31 a yau 15, 17 ga watan Rabiun Awwal, hijiran manzo tsira da aminci Allah su tabbata gare shi na da shekara 1440, wanda ya zo ɗaya da 25 ga watan Nuwamba shekara 2018 miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam, in saha, idan tarihi ya inganta. Idan ba mu manta ba, muna cikin risala na uku, yayin da malam yake tambaya akan, ko risalanmu na huɗu kenan ko? Muna cikin ar-risalatun rabi'a, ko kuma mu ce babi na huɗu, al-usulu thalathati allati tajibu ma'rifata. Al-aslu al-awwal ma'rifatullah, shine na farko. To shine ma'rifatur rabb. Sannan kuma malam sai yake cewa fa idza qila laka man rabbuk, ai idza su'ilta, idan aka tambaye ka wane ne Ubangijinka, fa qul, sai ka ce rabbi Allahu alladhi rabbani wa rabba jami'al alamin. Idan ka ba da wannan ansan, malam ya ce sai ka ci gaba da cewa wa huwa ma'budi laysa li ma'budun siwa, shine abin bauta na, ba ni da wani abin bautawa koma bayan shi. Mun ji wannan karatun a baya. Sannan malam sai ya ce wa kullu ma siwa Allah alam, duk wani abu da yake koma bayan Allah sunan shi alam, ma'ana halittar Allah ne. Wa ana wahidun min dhalika alam, kuma ni min dhalika alam, kuma ni ina ɗaya daga cikin wannan halittun na Allah murkaki sarki. Sannan sai mala ya ce fa'iza ƙila laka, idan aka tambaye ka bima rafta rabbak, da me kake gane Ubangijinka, faƙul, sai ka ce bi ayatihi wa makhluqatihi, da ayoyinsa da halittunsa. Sannan muka ji bayanin da malam ya yi. To a darasinmu na baya sai muka ji malam yake cewa min ayatihi, na ɗaya daga cikin ayoyin Allah, allailu wan nahar, dare da yini, washamsu wal qamar, da rana da wata, wa min makhluqatihi, daga cikin halittun Allah kuma, as-samawatu sab'u, as-samawatu sab'u, sammai guda bakwai, wal arduna sab'u, da kasai guda bakwai, wa man fihinna, da waɗanda suke cikinsu, wa ma bainahuma, da abin da yake waɗanda suke tsakaninsu. To a wannan gabar ne muka yi karatu satin da ya wuce, har malam yake cewa tun daga ayoyi nan sun kasu gida biyu. Kaso na farko na ayoyi, ayatun kauniyatun, ayoyi ne wanda suke kauniya na halittu na duniya, universal science, wanda mutum yake gani. Shine mala ya ce mithlu as-samawati wal ardu wan nujumu wash shamsu wal qamar wal jibal wash shajar wal bihar. Wannan shine karatunmu satin da ya wuce. A yau malam dama ya ce ana sanin Allah ne da ayoyinsa da halittunsa. To sai ce ayoyin Allah nan sun kasu kashi biyu. Kashi na farko su ne ayoyin da ake ce ma ayatul kauniyya, universal science.
Alkismu thani, kashi na biyu na daga cikin ayoyin da ake gane Allah, suna ake ce ma al'ayatul qur'aniyya, ayoyi na Qur'ani ko na shari'a. Ina fata mun gane. Waɗanda allati tutla min alwahyi, waɗanda ake karanta na daga cikin wahayi, almunazzilu ala rasul sallallahu alaihi wasallam, wanda saukakke ne, wanda aka saukarwa da manzo, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Mala ya ce hadhihi kulluha adillatun ala wujudi rabb, ala wujudi rabb. Wannan mala ya ce ga baki ɗaya wato adilla ne da suke nuna cewa mai samuwar Allah maɗaukakin sarki. Ina fata mun gane. Waɗannan gabaki ɗaya adilla ne da suke nuna na cewa akwai Allah maɗaukakin sarki. Malam sai ya ce, wa ala kamalihi wa sifatihi. Ba kaɗai wannan ba, hatta nuna wato kamal na Allah maɗaukakin sarki da kuma menene wasifatihi, da siffofinsa, wa asma'ihi, da sunayensa. Idan muka karanci waɗannan ayoyin da suke Kur'aniyya, ayoyi almunazz waɗanda aka saukarwa da manzo, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, to a nan za mu gane cewa lallai akwai Allah madaukakin sarki, saboda za su nuna mana wujudin rabb, wujudin rabb subhanahu wa ta'ala. Malam sai ya ce wa ala annahu mustahiqqun lil ibada. Waɗannan ayoyin kuma za su nuna mana cewa lallai Allah madaukakin sarki shi ya cancanta a yi wa ibada, wahdahu, shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Kulluha, mala ya ce dukkaninsu na ayoyin nan da suke cikin Kur'ani da suke wannan, malam ya ce tadullu ala zalik, duk suna nuni ne zuwa ga haka. Me suke nunawa? Suna nuni ne zuwa ga cewa lallai Allah marukakin sarki, suna nuna mana cikar Allah marukakin sarki, suna nuna mana siffofin Allah marukakin sarki, suna tabbatar mana da sunayen Allah marukakin sarki, suna tabbatar mana da cewa lallai Allah marukakin sarki shi ya cancanta da ibada, shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Malam sai yake cewa al'ayatul kauniyya wal ayatul qur'aniyya, dukkanin waɗannan ayoyin na abin da muke duba na duniya. Allah madaukakin sarki ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Ba gashi ba, Allah ya ce ayoyi ne ga ma'abotan hankali. Lalle inna fi khalqis samawati wal ard, lalle a cikin halittan sammai da ƙasai. Mun gane? Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar, da kuma sabanin dare da rana. Yanzu ba gashi muna cikin dare ba? Ɗazun muna cikin yini, gobe ma za a samu yini. Haka dai waqtilafil layli wan nahar. Allah ce la ayatin li ulil albab, akwai aya ga ma'abutan hankali, ga masu ilimi. Ina fata mun gane. To wannan ayan shine ake ce ma al'ayatun kauniyya. Dukkaninsu suna nuna ne zuwa ga me? Zuwa ga wato cewa akwai Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa nan gaba a cikin ayar Allah maɗaukakin sarki yake cewa allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka fakina azaban nar. Ka gani ko? Ma'abotan hankali, Allah ya ce idan suka tsaya suka duba, suka kalli sammai da ƙasai, suka gan yadda Allah ya shimfiɗa sama, ba shi da wani umda. Ko akwai wanda ya gan filan da yake riƙe da sama? Gashi nan canopy above us, amma babu wani fila da yake riƙe da shi. Ga ƙasa nan an shimfiɗa mana, ga irin yadda muke gininnukanmu a kan ƙasan nan, ga yadda ake fitar da hanyoyi a kan ƙasan nan, ga yadda muke gonannaki a doron ƙasa. Allah maɗaukaki sarki yana cewa duk wanda yake da hankali ya dubi zuwa ga wannan gabaki ɗaya, sai ya ce me yake cewa? Sai ya ce rabbana ma khalaqta hadha batilan. Wannan baka halicce su akan me? Batil. Akwai dalilin da yasa Allah ya wannan halittan. Ina fata mun gane. Shine daga baki ɗaya suna nuni zuwa ga cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ya cancanta a bautawa. Wannan ala annahu mustahiqqun lil ibada wahdahu la sharika la.
Wannan shine makasudin waɗannan ababen gabaki ɗaya. Duk mutumin da zai duba ya gan yadda ake tafiyar da al'amarin duniya, ya gan yadda mutane wannan ya mutu, wannan ya zo duniya, ya gan wannan ya samu matsayi, wannan ya rasa matsayinsa, wannan da lafiyansa, wannan da rashin lafiya. Dukkanin ka duba girman sama, ka duba girman rana, ka duba girman wata, ka duba bishiyoyin da suke doron ƙasa, ka duba teku da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana a ko'ina, duka waɗannan ababen ba yi su ba ne saboda wasa. Rabbana ma khalaqta hadha batil subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Wannan dukkanin ababen nan da muka ambato suna tura mutum ne zuwa ga ya gane cewa annahu mustahiqqun lil ibada wahdahu la sharika. Idan wannan ababen gabaki ɗaya, waɗannan ababen gabaki ɗaya ba su tura ka zuwa ga ka bauta ma Allah shi kaɗai ba, to babu amfani. Shi yasa Allah ce la ayatun li ulil albab. Sanin waɗannan ababen ribar su shine ka bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki shi kaɗai. Ina fata mun gane. Shi yasa al'ayatul kauniyya tadullu ala khaliqiha. Ayoyi na duniya, a duniyance ababen da muke gani kamar waɗannan da muka ambato yanzu nan, dare da rana da sammai da ƙasai da ashamsu wal qamar, da rana da wata da ashjar, dukkaninsu, da albihar da tekuna, dukkanin waɗannan ababen da muke gani tadullu ala khaliqiha, suna nuni ne zuwa ga wanda ya halicce su. Wane ne ya halicce su? Allah Maɗaukakin Sarki. Ka gane? Duk sanda ka kalli sama, ba ku ji ba malamai suka ce duk abin da Allah ya rantsuwa da shi ai abu ne mai girma, kuma ana jawo hankalinmu ne zuwa ga wannan abun. Allah ya ce wadduha wal laili idha saja. Allah ya ce washamsu wal qamaru. Allah ya ce wattin waz zaitun wat turi sinin wa hadha al balad al amin. Allah Maɗaukaki Sarki ce la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Dukkanin waɗannan ababen Allah Maɗaukaki Sarki yana rantsuwa da su. Allah ya ce la'amruk, Allah Maɗaukaki Sarki ya rantsuwa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan waɗannan shi mun karanta a karatunmu na baya. Allah shi kaɗai ne ya cancanta ya yi rantsuwa da halittunsa, mu kuma halittu sai dai mu yi rantsuwa da Allah. Baka cewa don Allah don Annabi. Ina fata mun gane. Wani ne ya ce ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam masha Allah wa shi'it, idan Allah ya so kai kuma ka so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakka sake faɗin haka. Kun ji abin da Annabi ya ce mashi? Aja'altani lillahi niddan, zaka maishe ni abin bauta tare da Allah Maɗaukakin Sarki? Aka Annabi ya ce ma wannan mutumin da ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam masha Allah wa shi'it. Ka gan shine nace shine ruwan dare wajen mu yanzu, don Allah don Annabi. Maganan fa kenan, don Allah don Annabi. Annabi ya ce ka ce don Allah kaɗai. Kun gane? Kuma Annabi ya ce la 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 taghlu fi. Annabi ya ce kakku yi wuce gona da iri a game da ni. Idan kuka zo yabona kakku wuce gona da iri. Ina fata mun gane. To waɗannan ababen gabaki ɗaya mu kawo maganar mu, al'ayatul kauniyyatu tadullu ala khaliqiha. Dukkan ne suna nuna ne zuwa ga wanda ya halicce su. Wane ne mahalicin su? Mun ba da an samu ce Allah Madaukakin Sarki. Wa mawjidiha wa mudabbirha, wanda ya samar da su, wanda kuma me? Wanda ya samar da su, wanda kuma yake juya al'amuransu. Ko ba haka ba ne? Wa ya samar da su tun da babu su? Allah Madaukakin Sarki. Wa yake tafiyar da al'amuran sammai da ƙasai in ba Allah ba? Allah ne. Rana ba ta fitowa sai da umarnin Allah Madaukakin Sarki. Rana ba ta faɗuwa sai da umarnin Allah Madaukakin Sarki. Taurarin da muke gani ba su fitowa, ba su askawa sai da umarnin Allah Madaukakin Sarki. Ruwan nan da kake gani, igiyan teku bai tashi sai da umarnin Allah Madaukakin Sarki. Dukkanin waɗannan ababen da muke gani, dare da yini, dare da yini, suna bin juna, suna bin juna, dare da yini, wannan ya bi wannan, wannan ya bi wannan, wallahi sai da umarnin Allah Madaukakin Sarki. Ranan da Allah ya ce su daina, ba su isa ba, sai a nan kuma an tashi duniya kenan. Ta wannan kagan dukkaninsu suna nuni ne zuwa ala mawjidiha, wanda ya samar da su. Wane ne ya samar da su? Allah Madaukakin Sarki. Wa mudabbirha, wa yake tafiyar da al'amuransu? Wa yake juya al'amuran sammai da ƙasai in ba Allah ba? Allah ne yake juya al'amuran sammai da ƙasai. Ina fata mun gane. Wal ayatul qur'aniyya, Ayoyi kuma da suke na Qur'an, kun san mun ce al'ayatun kismain, ayoyi guda biyu sun kasu kashi biyu: aya universal science da suke nuna mana akwai Allah, da kuma ayoyi na Qur'ani wanda zaka karanta Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhan nasu, innamal mushrikina najasun. Duka waɗannan ababen ayoyi ne Qur'aniyya wanda Allah munazzil, wanda Allah murkaki sarki ya saukar. Su ayoyin Qur'ani fiya al'amru bi ibadatillah, akwai umarni na abauta ma Allah murkakin sarki. Wa fiya taqriru tauhidin rububiyya, a cikin ayoyin Qur'ani akwai maimai na me na ikirarin abin da ake cewa tauhidin rububiyya, cewa Allah murkakin sarki shine rabbul alamin, shine ubangijin talikai. A cikin Qur'ani za mu gani da yawa ayoyi da suke nuna cewa Allah shine. Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqahum, idan aka tambaye su waye halice su, sai ka ji suna cewa Allah ne. Mushrikan Makka fa, su Abu Jahal, duk Allah ya ce duk su Abu Jahal tambaya, idan ka tambaye su waye halicci sammai da kasai, za su ce maka Allah murkaki sarki. Abu Jahal za su faɗa. To kun gani ashe ayoyin Qur'ani wa fiya taqriru tauhidin rububiyya wal istidlalu bihi ala tauhidul uluhiyya. Mun sha faɗi a nan, su tauhidin rububiyya akwai su da yawa a cikin Qur'ani ko, amma kuma me ana kafa hujja ne da tauhidin rububiyya akan me? Ana kafa hujja da tauhidin rububiyya akan me? Ana kafa hujja da tauhidin rububiyya akan me? Wal istidlalu bihi ala tauhidul uluhiyya. Ai da shi kake kafa hujja cewa Allah shi kaɗai cancanta a bautawa, ba wani annabi ba, ba wani mala'iki ba, ba wani shehi ba, ba wani waliyi ba, ba wani salihin bawa ba. Kuma bautan nan fa ba lalle sai ka ce wani ina bauta maka ba, a'a, daidai da kiran, kun gane? Saboda kar mutum ya ce wannan wa'azin bai shafe mu ba, ai na mutanen Qurayshawa ne. A'a, abinda muke kai ne yanzu nan fa. Ina fata mun gane. Shi bautan ba bauta wani koma bayan Allah ba sai ka tsaya kana masa sujjada ba. Daidai da ka kira wani ka ce ka ɗaga hannu kana kiran sunan wani shehi ya fitar da kai daga cikin halin da ka ciki, wannan shine bautansa da kake yi. Daidai da abin da Allah ya ce haramu wani ya halasta maka, kai masa biyayya akan abin da Allah ya haramta ya halasta, ka maishe da wannan abin halal, ka bar maganan Allah na haramci akan wannan abin, ka bauta ma wannan. Saboda ai Adi bin Abi Hatim da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Annabi yake magana da aka saukar da aya cewa ittakhadhu ahbarahum, wannan na'am, sun maishe da monks da rabbis ɗinsu da pastocinsu, priest, sun maishe su abin bauta. Shi wannan ya fito ne daga Christianity ai, shi kafin ya musulunta sai yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ba su cross ne a wuyansa ai Annabi ya ce ya cire, ko ba aka ba ne? Ce ai ba su kasance suna bauta musu ba. Annabi ya ce a saboda kaga ko mu yanzu na mutum sai ta tunani cewa wannan wa'azin ba ta shafe mu ba, waye zai je yi sujjada, waye zai je yi sallah ga wani gunki yanzu nan, ka gane? A'a, ba abin da ake nufi ba kenan. Daga ciki da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Adi bin Abi Hatim ya ce shin su fastocin da su reverend fathers din ba su halasta muku abin da Allah ya haramta kuma ku yi musu biyayya akan haka? Ba su haramta muku abin da Allah ya halasta kamar celibacy? Allah ya ce ku yi aure, sun ce ka ku yi aure, kuma kuka bi su kuka yi musu biyayya akan haka? Ya ce haka. Ya ce to wannan shine bauta musu da kuke yi. Tunda duk wanda zai maishe da abin da Allah ya ce halal ya maishe shi haram, kai masa biyayya, ka bauta masa kenan. Tunda alhalal wal haram, wa yake halasta abu? Allah. Wa yake haramta abu? Allah murkaki sarki. Ina fata mun gane. Saboda haka waɗannan ayoyin ana kafa hujja da su akan tauhidul uluhiyya ne, cewa baka ɗaga hannu ka shiga cikin ɗaki kana cikin wani matsala ka ɗaga hannu ka kira shi, wallahi ka bauta mashi. Allah ake kira. Baka cikin wani matsatsi ka tafi wajen wani boka sai ya gindaya maka wani sharaɗi. A karatunmu na aƙida da me nake faɗa? Wala a'lamul ghaib. Annabi Nuhu alayhi salam shine farkon manzanni da Allah ya aiko duniya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen su gabaki ɗaya. Da Annabi Nuhu alaihi salam da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dukkaninsu nafsu shay, magana iri ɗaya exactly. Sai da Allah ya ce, sai da suka ce mu mutanensu, mu ba mu ce khaza'inullah, taskan arzikin Allah, ba mu ce yana tare da mu ba. Annabi Nuhu ya faɗa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
La aqulu lakum indi khaza'inullah, ay rizquhu wa rahmatuhu. Ni ban ce da ku ba, Annabi Nuhu ya faɗa. Exactly the same statement Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa. La aqulu lakum indi khaza'inullah. Ni ban ce muku akwai taskar arzikin Allah tare da ni ba. Me ake so mu gane a nan? Shi fa Annabi Nuhu alaihi salam da ya faɗa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya faɗa, sun ce ba su isa su azurta ka ba. Abinda suke nufi kenan, ba su isa su talautar da kai ba, ba su isa su sanya maka wani abu su jawo maka shi ba. Wannan na Allah ne. La aqulu lakum indi khaza'inullah. Arzikin Allah baya tare da mu, rahmar Allah ba a hannunmu yake ba, na Allah ne shi kadai. Wala a'lamul ghaib, kuma ba mu ce muna da ilimin gaibi ba. Kun gan wannan abu ne mai muhimmanci sosai. Annabi Nuhu ya faɗa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba mu ce ba mu da ilimin gaibi. Sun ce mutanensu. Allah ya gaya mana cikin Suratul Araf game da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce me? Walau kuntu a'lamul ghaib lastakthartu min alkhair wama massani su. Walau kuntu, da ina da ilimin gaibi. Yanzu dan Allah, idan na ce da ina da 1000, me yake nufi? Ba ni da shi. To tunda Allah Maɗaukaki Sarki ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana gaya mana game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka ce da su, Annabi Allah ya ce ka ce da su, walau kuntu a'lamul ghaib lastakthartu min alkhair, da na yawaita kawo ma kaina alkhairi. Annabi fa kenan sallallahu alaihi wasallam. Annabi fa ya ce ban isa in cutar da kaina ba, ban isa in jawo ma kaina alkhairi ba, sai yanda Allah ya yi da ni. Kuma idama Allah zai azabtar da ni, haka Allah ya faɗa a Kur'ani, shi akwai wani koma bayan Allah da zai tsaya mu a gaban Allah ya hana wannan azabar Allah isowa gare ni? Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce faɗa haka. To wannan kun ga magana ne na tauhidi da aqida. Yanzu idan annabawa ga baki ɗayansu, na farkonsu da na ƙarshe, tunda muka kawo magana Annabi Nuhu alaihi salam shine manzo na farko, muka kawo magana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine manzo na ƙarshe, ashe dukkaninsu annabawa da suke tsakakkaninsu duka maganar su iri ɗaya ne. To su ma haka suka faɗa, wala a'lamul ghaib, ba mu ce muna da ilimin gaibi ba. To yanzu akwai gobe da nisa ko babu shi a cikin mu? Shi yasa nace wannan wa'azin ba ta mutanen Quraishi ba ne kadai. A yanzu nan babu cikin mu babu wanda zai ce ya duba maka ka zama gwamna ba, babu wanda zai ce maka zai duba maka wannan ka ci zaɓe ka zama shugaban ƙasa ba, babu wanda zai duba maka ya ce wannan kwangilan da kake nima ka samu, babu wanda yake duba ma mata ya ce wannan auren da zaki babu alkhairi, kake na duba babu alkhairi. Waye san me zai faru gobe? Amma babu su a cikin mu, kuma mutane ba su tafiyar da rayuwarsu a game da haka. Wani ya ce wannan abun babu alkhairi, kakka yi shi, ni na duba na gani, waye shi? Wasu fa ba su fita, na faɗa karatun aƙida da azu, wasu ba su barin gidajensu sai lokacin da bokaye suka ce musu, saboda boka wai ya duba an ka fita daga gidanka kafin ƙarfe 12 to babu alkhairi. Daidai ƙarfe 12 rana na sama, a lokacin za ka fita. Wani kana gani yana tafiya da asusu ba, bokaye ne suka sanya mashi. Wani kana gani ƙarfe 2, ƙarfe 12 rana ana kai rana ta ya ce a yanzu zan tafi. Wallahi wani ne, wani boka ne. Ban ce kowa fa da yake aka ba ne aka, ina gaya maka cewa akwai wasu daidai da su tafi wani waje sai sun sai kai wani fa komai ya same shi sai buga bokan shi tukunna ya gaya mai to ya za a yi duba mu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bai san gaibi ba. Wala yuzhiru illa man irtada min rasuli. Allah ya ce baya nuna ma kowa daga cikin gaibinsa sai wanda Allah ya nuna cikin mai cikin manzanninsa. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi zai iya gaya mana cewa ƙarshen zamani zai zo, za a samu wasu irin mutane. Allah ne ya nuna mashi, ai gaibi ne. Ai wannan kuma ba aka ce Annabi yana da ilimin gaibi ba. Allah ya ce illa man irtada, ko ba haka ba ne cikin Suratul Jin? Wanda Allah ya so ya gaya ma daga cikin me? Daga cikin gaib ɗinsa, sai Allah ya gaya mashi. Kuma annabawa suna ciki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi zai gaya mana ga abin da zai faru ƙarshen duniya, za a zo a yi kaza, wani abu zai faru, wani dabba zai fito, wani waye, wannan Dajjal. Duk Annabi yana gaya mana al'amura ne na guyub, amma wai sanar da shi wahayi. Ina fata mun gane. To akwai mai wahayi yanzu nan? Kamar fa'in abin da Umar bin Khattab yake faɗa ne. Umar bin Khattab ya ce Hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Umar bin Khattab yana cewa, radiyallahu anhu, ya ce sanda ake saukar da wahayi, da wahayi muke yanke hukunci ga mutane, mu ce wani mutumin kirki ne, wani ba mutumin kirki ba ne. Wahayi ne. Sanda ake saukar da wahayi, ba mu da kan muke faɗa ba, sanadiyan wahayi muke gane haka. Ya ce amma da aka yanke wahayi bayan rasuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce yanzu nan yanda ka zo mana haka muke mu'amala da kai. In ka nuna mana kai mutumin kirki ne, sai mu maishe ka mutumin kirki, mu yi mu'amala da kai a matsayin mutumin kirki. An ka nuna mana dan iska ake, sai mu maishe ka dan iska. Abin da yake na tsoron Allah da yake zuciyarka, ce ba mu ba aiko mu tsaga zukatan mutane, wannan tsakaninka da Allah. Wannan in ji Umar bin Khattab a cikin Sahih Bukhari. Ina fata mun gane. To amma wai mutane yanzu na sa ce wani yana da ilimin gaibi, wani gobe da nisa. Ka duba fa, wai sai aje yanzu nan, musamman wannan lokacin yanzu nan, ka ga mutane wai aje wai wani boka yana nan. Ai kamar masu da littafin How to Become a Billionaire ne ai. Shi mai sa wai How to Become a Billionaire in 3 months. Shi kuma yana sayar da littafin, yana jiran ka ka bashi 1,000 na littafin. Rana na bugun shama, wai How to Become a Billionaire in 3 months. Kai kuma wai sai ka saya ka rufe kanka, wai nan da wata 3 in ka gama karantawa, ka bi abubuwan da aka rubuta a ciki, za ka zama billionaire. Shi kuma mai saida maka da littafi yana rana, yana tashar rana, shi bai san biliyoyi. Shi gashi nan bawan Allah bai san biliyoyi. To shi wanda ya ce ya duba za ka samu arziki kaza, shi ya fi son ka ne fiye da 'ya'yansa na cikinsa. Shi cikin tsoma kara yake. Wai fa da ya gama gaya maka, sai ya ce ka bashi 100,000, za a yi addu'a, za a yanka rago. Wannan 100,000n yake jira fa. Amma wai kai ya duba ma ga hanyar da za ka bi ka zama biliyoniya, shi me yasa ba zai bi wannan hanyar ba? Kun gani, sai shiryan Allah madaukakin sarki. Shi yasa in ka gan kanka akan irin wannan, baka bi wannan hanyar ba, sai ka gode ma Allah madaukakin sarki. Wallahi shirya ne na Allah madaukakin sarki, wanda Allah yake shiryar da wanda ya so. Ina fata mun gane. Sai mu gode ma Allah idan kana cikin waɗanda ba sa wannan ababen, sai ka gode ma Allah, saboda ba yin ka ba ne, Allah ne ya baka daman yin haka. Saboda da yawa sai ka gana gaya ma mutane, amma kamar ma tatsuniya kake faɗa. Irin wanga wazin ba, sai ka ji wani yana ji, amma gani yake tatsuniya ne, gani yake ba ku san me kuke yi ba, ba ku da wayo. Kun gane? Amma wanda ku Allah ya nufe shi da shirya, nan take sai ya gane cewa lalle haka al'amarin yake, tunda annabawa sun faɗa ba su da ilimin gaibi. Allah ya sa mu gane. To wannan dukkanin ayoyi, al'ayatul kauniyya, universal science da muke gani, kamar duwatsun da muke gani da ruwa da bishiyoyi da komai da rana da wata, tadullu, na'am, وفيها تقرير التوحيد الربوبية والاستدلال به على توحيد الألوهية والأمر بعبادة الله سبحانه وتعالى. كل القرآن يدور على هذا المعنى وأنزل من أجل هذا المعنى. Daga Fatiha har Nasi, kullul Qur'an, dukkanin Qur'ani, ya duru ala hadha ma'ana, wallahi yana zagaye ne akan ma'anan tauhidi, la ilaha illallah. Duk ayan da yake cikin Qur'ani, Sheikh Abdullah Ashankaiti, babban dan Sheikh Al-Amin Ashankiti, sahibu Adwa'ul Bayan fi Ida'il Qur'an bil Qur'an, yana tafsira masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Madina, kuma malami ne a jami'a. Ya ce Qur'ani akan abubuwa guda uku ne. Dukkanin Qur'ani akan abubuwa guda uku ne. Allah shine abun bauta. Dukkanin Qur'ani ya ce gida uku ne. Allah shine abun bauta. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne wanda Allah ya aiko. Abu na uku, duk mutumin da ya masa biyayya zai shiga aljanna, wanda ya saba masa an masa alƙawarin narkon azaba a cikin wuta. Qur'ani bai wuce aka ba. Qur'ani bai wuce aka ba. Aka yake faɗa cikin tafsir na kowane tafsir ɗin nasa in zai fara, na ji tafasiransa da yawa, kowanne in zai fara sai ya fara da wannan, sai ya fara shine ABCD na introduction ɗin shi. Babban malami ne a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Abdullah Shankiti hafizahullah. Wannan shine. To Malam Fauzan bin Fauzan hafizahullah shi ma yana cewa kullul Qur'an, dukkanin Qur'ani, ya duru ala hadha al-ma'na wa unzila min ajli hadha al-ma'na. An saukar da Qur'ani ne akan ma'anan tauhidi, yana zagaye ne akan tauhidi. Akan me? Ka yi amfani da tauhidin rububiyya ka tabbatar da me? Tauhidul uluhiyya. Shine Qur'ani kawai.
Sakamakon su waɗanda aka azabtar da su, me ake nufi? Waɗanda ba su bi tauhidi ba, Allah ya azabtar da su. Annabi Nuhu, mu fara daga kan Annabi Nuhu alayhi salam. Waɗanda Allah ya tsirar da su, kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin Suratul Hud, sura na 11, waɗanda Allah ya tsirar da su, hatta ɗan Annabi Nuhu, ya'simuni min alma. Ya ce baban shi ya ce, kai yaro, ka bar wannan fashirman da kake yi, ka dawo hanyar tauhidi. Duk wanda bai shiga cikin wannan kwale-kwale na ba, wallahi ba zai tsira ba. Dan ya ce, a'a, ka bar shi, I have everything under control. Ka san abin da muke yi kenan yanzu nan. Ka ce Allah ya ce, sai mutum ya ce, a'a, na san abin da nake yi. Haka dan Annabi Nuhu ya gaya mashi. Ku karanta Suratul Hud. Yake cewa, no, I will take shelter at the zenith of the mountain. Zan je saman dutse, duk ruwan da zai zo ba zai kawo muni a nan ba. Baban yana cewa, kai yaro fa, yau fa babu wani wannan fa, kai kana babu, idan fa Allah ya yanke hukunci, ka zo fa ka tsira. Kuma da ruwan ya zo fa, sai cinye shi, hatta matarsa. Ba ku ji Allah ya ce, fama qala jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ahla Lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun fa anjayna wa ahlihi illa imra'atahu kanat min al-ghabirin wa amtarna alaihim mataran fasa'a matarul munzirin. A cikin Suratul Naml. Ba haka Allah ya faɗa ba? Annabi Lut da mutanensa suka ce ku kore su, su mutane ne masu so su tsarkake kansu, saboda sun ce ba su yi luwaɗi ba. Innahum unasun yatatahharun. Ka duba fa, wai mutane ne masu neman, wai masu tsarki, masu neman su yi tsarki. Kenan sun san abin da suka yi ba tsarki a ciki. Innahum unasun yatatahharun. Fa anjaynahu wa ahlihi illa imra'atahu. Allah ya ce sai muka tsirar da shi Annabi Lutu da shi da iyalansa, illa imra'atahu, face matarsa. Kanat min al-ghabirin. Fa amtar wa amtarna alaihim matara fa sa'a matarul munzirin. Ba musu ruwa ba, ba musu ruwan dutse ba daga wutan jahannama ba. Malaman tafsir suka ce da sunan su, kowa da sunan shi a jiki ya biyo kowa, aka ɗauke su, sai da suka je sama tukunna kai musu juyin waina. Mutane Annabi Lutu wanda suka yi luwaɗi. Allah ya kiyashe mu, Allah ya tsare mana zuriyar mu, ya tsare mu baki ɗaya daga wannan sharri. Ina fata mun gane. To an saukar da Qur'ani ne akan me? Ko su da suka yi ba saba ma annabawa suka yi ba? Duk labarin da zaka ji fa, Annabi Nuhu kukan shi da mutanensa fa, Suratul Nuhu ba ku karantawa? Kukan shi da mutanen shi menene? Na kira su da dare da rana, na kira su a asirce, na kira su a bayyane. Me yake kiransu zuwa ga? Tauhid. Da suka ki kuma fa, sai Allah maraukakin sarki yayi maganin su. Ina fata mun gane. To shine malam yake cewa, na'am, shine malam yake cewa, na'am, sai Sheikh Fawzan bin Fawzan yake cewa min ayatihi al-layl wan nahar wash-shamsu wal qamar. Daga cikin ayoyin Allah madaukakin sarki akwai dare da yini, wash-shamsu akwai rana, wal qamaru akwai wata. Ah, Allah bai rantsuwa da su ba? Wal laylu idha, Allah bai rantsuwa da al-qamar ba? Wal qamaru wash-shams, dukkaninsu sai da Allah ya yi me? Hadhihi min a'zami ayatihi subhanahu wa ta'ala. Mala ya ce waɗannan ababan suna cikin mafi girman ayoyin Allah, tsarki su tabbata gare shi. Al-lailu al-lailul muzlimu alladhi yughatti hadha al-kawn. Yace dare mai duhu wanda yake lulluɓe wannan duniyar gabaki ɗaya. Yanzu dare bata lulluɓe duniyar ba? In aka lulluɓe abu kana ganin komai? Da dare yanzu nan kana gani abin da kake gani da rana? Ba ka gani. Allailu alladhi yughatti hadha al-kawn, wan naharu al-mudhi', rana kuma fa mai aske, alladhi yudi' hadha al-kawn, wanda yake haskaka wannan duniyar. Idan rana ta fito ba ma ganin aske ko ina. Me Bahaushe yake cewa? Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Wannan ba ayan Allah ba ne? Wannan ga wanda ya zauna ya yi tafakkuri kamar yadda Allah ya ce mu yi tafakkuri a cikin ayoyinsa ta tadabburi, mutum ba zai gani ba, ba zai gan cewa lallai akwai Allah maɗaukaki sarki ba, ba zai sa ya ji tsoron Allah shi kaɗai ba, ba zai sa ya dogara ga Allah ba, wanda yake da rana, wanda yake da wata, wanda yake da dare da yini. Ai wannan shine abin tsoro. Tsoro baya cikin ƙarƙashin tauhidul ibada, tauhidul uluhiyya. Al-khawf ba ƙarƙashin ba, al-khawf yana ƙarƙashin tauhidul uluhiyya ne ai. Ah, tunda ka gane ashe rana yanzu nan idan ka dubi rana, girman duniya, duniyan nawa ne za a samu a cikin rana? Wannan duniyan ta samu guda nawa ne za a samu a rana? Geographers sun gaya mana, astronomers sun gaya mana duniyar guda nawa za a samu a ciki, na manta, amma da yawa za a samu. Yanzu in aka nuna maka size ɗin duniya a rana, dot dot kake gani. To ashe wanda yake da wannan ranar da kai duniyan da kake gani kake tinkawo, kai baka taba tunanin map of the world, baka taba tunanin duniya tallafa take ba, babu abin da yake riƙe da shi a ƙasa, babu abin da yake riƙe da shi a sama ba. In ka duba galaxy baka gan komai na rotating ba ne? Floating fa duniyan take fa. Wannan da muke yanzu nan fa floating fa take, ko baka taba sani ba? Ba abin da yake riƙe da shi a ƙasa, ba abin da sai da izinin Allah murkake sarki. Ko baka gani ba? Ba shi yasa za ka iya zagaye duniyan ba da jirgi ba? In ka zo map of the world, wanda yake nan North Pole, an ka dawo South Pole, baka zagaya ba? Daga saman duniya baka zo ƙasa ba? Me yasa baka faɗi ba? Kuma ka zagaya ka zo nan ba, western hemisphere, the north, the south, the eastern hemisphere, ba ka zagaya ba? Gaba ɗaya jirgi ya zagaye duniyan ba? Ba haka ake yi ba? To ashe duniyan haka fa kaman ball take, ka zagaye ta. To ashe ba shi da wani abin da yake riƙe da ita a ƙasa kenan. Ashe babu abin da yake sai Allah murkakin sarki. To sai a ce yana yawo ne haka kaman ball ƙwaya ɗaya. To irin shi nawa zaka samu a cikin rana? To ashe ba kwa gani meteorologist ko me ake ce masu, su ce wani abu ya zo from space ya hitting duniya? Sai ka ji sai ba ka gani? Ai duniyan take, umarni ɗaya na Allah yake badawa, abu ya zo ya buge ku daidai inda kuke a duniyar. Ba shi kenan ba? Wanda akwai ababai da suka fi wannan duniyan tamu girma, a haka kuma ake rayuwa. To dan Allah, me wannan zai nuna mana? Tunda mun ce tauhidul rububiyya yana nuna mu mutum, yana shiryar da mutum zuwa ga tauhidul uluhiyya ne. Yanzu ba sai ka fara jin tsoro. Al'amari guda ɗaya, umarni ɗaya Allah zai ba da, duniyar na a naɗe ta gabaki ɗaya. A ashe kai ba kowa ba ne. Idan aka ce maka duniyar gabaki ɗaya da take da 7 biliyan mutane za a iya jefa ta a cikin wata, a cikin rana, da yawanta a cikin rana, sai ka ce to kai kuma asuwa kare da gudun layya. Kai as an individual yanzu nan, kare da gudun layya, ka dubi kanka in the bigger picture, where do you even stand? Ko dot ba za a ganka ba, ko dot ba za a ganka ba. Wannan titunan da muke gani gabaki ɗaya, gabaki ɗaya muke, idan ka duba map of the world, wallahi ba gani wani abu ne kai ba ka ma iya gani cin naka ma. Wannan yanda kake kallon cin naka aka kake haka ma garinku yake, ba kai ba, garinka Abuja yanzu nan kaman cin naka kana kallo from outer space. Nigeria ma gabaki ɗaya ke magana, ba gani a map of the world ka gan kawai Nigeria wani gefe ɗaya daga sama ana kallo. To wannan hadha fayantashiru nas li ashghalihim. Sai ka gan idan rana ta zo, gari ya waye, me mutane suke yi? Wannan yayi wanka ya tafi ofis, wannan yayi wanka ya tafi wajen kasuwancinsa. Shine mala ya ce fayantashiru nas li ashghalihim. Ba Allah barkaki sarki ya ce mana ba, fa idza qudiyatis sala fantashiru fil ard, ku watsu cikin ƙasa, ku je ku yi businesses ɗinku, an halasta muku. Na taba wani karatu na ce kun ga a musulunci babu concept ma na hutu. Shi musulmi yaushe gan hutun bai shiga aljanna ba. Weekend din na turawa suka kawo mana wani hutu weekend. Ran Juma'a shine babban rana a sati, ko ba shi ba ne? To ran Juma'a, kafin Juma'a Allah ya ce ka tafi office. Idan aka kira sallah, ka rufe file, ka rufe shago, ka zo ka yi sallah. Ana idar da sallah, fantashiru fil ardi, ka sake komawa office ɗinka, ka sake komawa wajen neman arziki. Ran Juma'a ma Allah ce bai ce ka je ka huta ba. Kun gane?
Saboda shi kullum musulmi ba shi da ranar hutu sai ya shiga gidan aljanna. Ba ce ka shiga aljanna ba kana da hutu? Babu. Ai aikin ka shiga aljanna kake. To Allah shigar da mu gidan aljanna. Qala ta'ala, Allah maraukakin sarki yana cewa, Allah maraukakin sarki yana cewa, qul ara'aytum, na'am. Allah maraukakin sarki yana cewa, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bidiya'in afala tasma'un. Allah ya ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamah man ilahun ghayru Allah ya'tikum bil-laylin taskununa fihi afala tubsirun. Allahu akbar. Allah ya ce ka ce, wa ake ce mai ya ce kenan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ka ce ara'aytum, shin kun gani, in ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan ila yawmil qiyama, idan Allah ya sanya dare tutur akan ku har zuwa ranar kiyama, babu rana, dare kamar yadda muke cikin dare yanzu nan, a ce haka za mu yi rayuwa har ranar tashin kiyama. Allah ne fa ya ce annabi ya ce da su, saboda ku gane Allah shi yake kawo dare da yini, kuma shi kadai yake iya haka. Shi yasa ya ce ka ce da su in ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan ila yawmil qiyama man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi diya'in, wane abin bautawa wani Allah zai zo maku, wani abin bautawa wani Allah, wane ne koma bayan Allah wanda kuke bautawa zai zo muku da haske? Shin ba ku ji? Shin ba ku ji? Ina fata mun gane. Allah maɗaukaki sarki ya ce kuma kulka ce da su ara'aitum, shin kun gani, in ja'ala Allahu alaikum an-nahara sarmadan, idan Allah ya sanya yini a kanku tutur zuwa ranar ƙiyama, ila yawmil qiyama, man ilahun ghairullahi yatikum bilailin taskununa fihi, wani abin bautawa wani Allah zai zo muku da dare wanda kuna natsuwa a cikinsa. Ba a cikin dare muke natsuwa ba, ko ina shiru ba, ka gan mutum yana bacci da rana akwai surutu, akwai wasan yara, akwai dare, amma da dare ba mu samu natsuwa cikin dare ba. Yanzu na ka duba mana karatu na ma ko ina can shiru, ko ina shiru. Da rana haka ake samu? Da rana ba ka samu haka. Amma Allah marukaki sarki sai ya ce afala tubsirun, shin fa ba ku gani? Kun gane wannan? Akwai wannan abin da ake nufi cewa sarmadan shine da'iman, shine sarmadan, kamar yadda Imam al-Baghawi ya kawo ƙarƙashin tafsirin wannan ayar. Kuma ayar na ina ne? Ayar na cikin Suratul Qasas, sura na 28, aya na 71 zuwa 72. Kun ga sarmadan ya ce da'iman kenan, abadan, ba manya ba musanya shi ba. Dare kuna cikin dare kamar yadda muke ciki yanzu nan, rana kamar yadda yini ba zo mana da dare ba, muna cikin yini ko da yaushe. Sai yake cewa ma antum alaihi min al-khata afala tubsirun man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi laylin taskununa fihi. Shine mala yake cewa a cikin bayanin da ya jawo hankali na sosai shine mai bayanin da Sheikh Nasiruddin Sa'adi ya kawo a cikin tafsir ɗinsa. Waye Sheikh Nasiruddin Sa'adi? Malamin Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. A tafsirin Sa'adi, tafsirinsa ƙarƙashin wannan ayar na Suratul Qasas, sai yake cewa ku duba, wato Qur'ani yana da mu'jiza. Qur'ani kaɗai ne kake karanta tun da aka haife ka har ranar da aka bar duniya, kullum sai ka samu sabon ilimi a cikin Qur'ani. Kullum sai ka cimma wani abu da da baka san shi ba. Kullum sai ka tambayi kanka, shin na taɓa karanta wannan ayar a duk rayuwana? Babu littafin da yake da wannan irin mu'jizan, saboda me? Maganan Allah ne. Ina fata mun gane. To Sheikh Nasiruddin Sa'adi a cikin tafsirin wannan ayan yake cewa, ya ce Allah ya ce afala tasma'una, da Allah ya ce Ara'aytum in ja'ala Allahu alaikum al-laila sarmadan, idan Allah ya sanya muku dare tutur da'iman babu yini. Ƙarshen wannan sai Allah ya ce afala tasma'un, shin ba ku ji? Amma da Allah ya zo da maganar rana fa, sai ce afala tubsiruna. Kuna gani kawai aka jefa ayoyin maganganu ko kuma babu dalili? Akwai hikima balaga ilahiyya. Shi da Sheikh Nasiruddin Sa'adi yake cewa wa qala fil layl, da Allah ya zo magana cikin dare na dare cewa idan aka sanya muku dare tutur babu rana har ranar tashin kiyama, wa zai zo muku da yini? Allah ya ce afala tasma'un, shin ba kwa ji ne? Wa fin nahari, da Allah ya zo ga magana yini, sai Allah ya ce afala tubsirun, shin ba kwa gani? La'anna sultan as-sam' ablag fil layl min sultan al-basar. Sheikh Nasiruddin Sa'adi ya ce abin da yasa Allah ya yi maganan afala tasma'una game da dare, saboda da dare gani kake yi ko ji kake? The power of hearing is more than the power of seeing at night. The power of seeing is more than the power of hearing during the day. Da rana ana ta surutu ko ina, in mutum yi ma magana sai ka pay attention. Da dare kana jin motsi kaɗan a cikin gidanka, sai ka sa akwai wani ya shigo gidanka cikin dare. So shi yasa da ya zo da maganan dare sai Allah ya ce afala tasma'un. Da aka zo da maganan rana, Allah ya ce afala tubsiruna, saboda sultan albasar, ƙarfin gani da rana ya fi ƙarfin ji, da dare ƙarfin ji ya fi ƙarfin gani. Wannan yana cikin mu'jizan Qur'an. Ku duba tafsirin Sheikh Nasiruddin Sa'adi. Wannan da Allah ba zai sa mutum ya so Allah ba, wanda za ka gane duk maganan Allah da Allah ya faɗa akwai hikima ilahiyya, hikima irin wadda babu wacce babu irinta. Shi yasa na ce hikima ilahiyya, hikima ce wanda divine wisdom, wanda babu mai ita sai Allah murkakin sarki. Duka waɗannan ababen suna nuna cewa Allah shine abin bauta. Hadhihi min a'zami ayatin lahi, waɗannan su ne mafi daga cikin mafi girman ayoyin Allah. Hadha layl, wannan ranan da kake gani, wannan daren da kake gani, wa hadha nahar, da wannan yinin da kake gani, lal waqt kulluhu layl. Ko akwai wanda za a ce dukkan lokaci dare ake ciki? Duk yanda ake canja mai ake kiran shi, ake canja summer, ka gan longer night, shorter day, ko da dai awa 2 ne sai dai dare an dan yi daren, ko ba haka bane? Shi yasa Sheikh Fauzan bin Fauzan ya ce lal waqt kulluhu layl, babu lokacin da za a ce dukka cikin dare ne. Ka ce kila rainy season rana ba ta fitowa gaba ki ɗaya, cikin dare ake, ko kuma ka ce rana ta fito ba a samun dare, babu magariba, babu isha'i. Walal waqt kulluhu naharun, babu kuma lokacin da kullunsa yini ne babu dare. Li'annahu law kana kadhalika, Sheikh Fauzan bin Fauzan ya ce saboda da abin ya kasance aka ta'attalat masalihul ibada wa ta'ibu, da al'amuran mutane sun ɓace kuma za su gaji, mutane za su gaji mana. A za mu wahala ai, ko ba za mu wahala ba? Kullum kana cikin dare. Yanzu nan dan Allah so nawa ne kake Allah Allah gari ya waye? So nawa ne kake Allah Allah dare yayi saboda wata musiba da ta zo kawai a yi dare ma kowa ma ya je kwanta? So nawa ne kana cikin wahalan rashin wuta cikin dare, sauro sun zama da jikinka farfesu, kana Allah Allah ma gari ya waye? A so nawa muka shiga cikin wannan halin? Dare babu wuta, ga zafi kamar irin wannan weather da muke ciki yanzu nan, kana ta zufa. Ai ba abin da mutum yake baka da janareta, sai ga mutum yana ta Allah Allah gari ma ya waye fita daga cikin ɗakin nan, ko ba haka bane? To a ce garin ba zai waye ba, don Allah ku duba. Shi yasa Allah ya ce idan Allah ya sanya muku dare sarmadan da'iman kenan, waye zai zo muku da yini? Wani da kuke wani abin bautawa koma bayan Allah, wanne ne zai zo muku da yini? To ka gani ta'ibu, wallahi mutane za a gajiyar da mu, za mu wahala. Kuma yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Wala Allah yana so mana sauƙi ba, Allah baya so mana wahala. Duk abin da ka gani na addini wallahi sauƙi ne. Allah bai taba so mu wahala ba. Kuma ko da ka wahala, Allah ya ce inna ma al-usra yusra. Ba shikenan ba? Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Ina fata mun gane.
Wani ce la tajza idza asarta yawman faqad aisarta fi zamanin tawilin wala tadhunun bi rabbika dhanna su'in fa inna rabbaka aula bil jamil. Yace kakka taba gajiya kana complain, kana wayo Allah idan yau kana cikin wahala. Ai faqad aisarta fi zamanin tawil, ka tuna mana zamani mai tsawo Allah ya kawo maka sauƙi cikin rayuwanka. Yace wala tadhunun bi rabbika dhanna su'in, kada ka kar ka yi zaton mummunan zato game da Ubangijinka. Fa inna rabbaka aula bil jamili. Fal usrun yatba'uhu yasari. Yace wahalan nan da kake gani sauƙi yake biyo baya. Duk inda ka wahala sauƙi zai biyo baya. Kun gane wannan maganar? To idan ce an maishe mu muna cikin dare ne kullum, ba wahala za mu yi ba? Ba za mu wahala ba? Za mu wahala. Saboda haka malam ya ce ja'alallahu lahum al-layl wan nahar yata'aqaban, suna bin juna, dare da rana suna bin juna. Kun gani al-layl wan nahar, saboda shi a shari'ar musulunci dare yakan riga rana. Daren yaushe muke yau? Daren Litinin kenan yanzu nan. Daren Litinin. Daga lokacin da rana ta faɗi to an shiga daren kashe gari kenan, saboda a musulunci dare na riga rana. Yanzu haka muna cikin daren Litinin, gobe kuma sai mu shiga yinin Litinin. Ina fata mun gane. To Allah madaukakin sarki ja'ala Allahu lahumul layl wan nahar yata'aqaban, suna bin juna. Thumma innal layla wan nahar muntaziman, kuma suna cikin me? Allah madaukakin sarki ya sa su suna wani nizam, suna bin juna, suna cikin wani tsari, ko ba tsari suke ba, wanda ba a fashi. La yatakhallaf wahid minhuma wala yataghayyar. Ka taba gani yanda aka samu saɓani yau an yi mistake, rana bata fito ba, dare ce ta wannan, ko kuma wannan mai ake kiran shi, wannan ya riga wani? Ka taba gani yanda aka samu saɓani? Ka taba gani an zo gari bai waye ba? Ina fata mun gane. Mala ya ce wala ya tagayyar ala nizamin wahid, suna kan tsari guda. Mimma ya dullu ala hikmatil Hakim subhanahu wa ta'ala. Wannan me yana nuni zuwa ga hikiman mai hikima. Wane ne mai hikima? Tsarki ya tabbata gare shi, Allah. Kaga hikima ne yayi. Ka duba yandar tun kafin mu zo duniya haka dare da rana suke bin juna, tun kafin mu zo duniya, kuma haka aka ci gaba. Ba hikima ba ne na Allah maɗaukaki sarki ba? Malam yake cewa af'alul ibad wa sina'atuhum takharub wa takhtalif mahma kanat wa tata'attal. Ayyukanmu, ƙere-ƙerenmu, sana'anmu, kun san Bahaushe ya ce sana'a ko? To larabci ne. Allah larabci ne. Kun gane? To malam ya ce wa sina'atuhum takharub, ababen da mutane suke yi, kere-keren da muke yi, anset ba sana'a ba ne na mutum. Wannan pencil ɗin da nake ba sana'a ba ne. Wannan duk sana'a na mutum, ababen da mutane suke kerawa da kuma ayyukan da mutane suke yi, takhrub, suna ɓacewa ko ba sa ɓacewa? An bai ɓaci. Agogonka kullum sai ya nuna maka yana gashi can, wannan bai aiki, ba ta lalace ba. Dan Allah ku duba wannan agogon da yake, ba sana'a ba ne na mutum, ba keri ba ne na mutum. To wannan agogon yana aiki yanzu nan? Baya aiki, ya tsaya. To haka sana'an mutum yake. Duk abin da mutum ya yi akwai lokacin da zai zo ya tsaya ya daina yi, kuma yana ɓacewa sai ka gyara. Ko ba haka ba ne? Kamar yadda wannan agogon kana so ya aiki yanzu na ka sanya mai batir sabuwa. Kun gane? Saboda batir ɗin da mutum ya yi wannan ƙarfin ya zuƙe. Sana'an mutum kenan. Mahma kanat, duk yadda mutum ya yi sai wannan abu, mota baya lalacewa. Duk yadda aka ƙera mota, dukkan mota ba ta lalacewa. In ba ta lalacewa to ka ce makanaka su koma garuruwansu. Ma mota na lalacewa. Yanzu nan ba abu ba ne ya lalace ake gyara ba. Wannan ba sana'an mutum ba ne, ba wuta ba ne, ba ga mai gyara ba.
Shin abin ya tsaya consistently bai lalace ba? Shi ya lalace ba? Yanzu ba gyara ba za mu samu wuta? Tun da muka fara karatu ba wuta, sai yanzu yake ƙoƙarin gyarawa. Gashi muna ta ji wi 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 tun ɗazu aka muke ta karatu ne. To al'amarin Allah ba haka yake ba. Kun gane? Gashi nan, wa fi anfusikum afala tubsirun wa fil ardi ayatun lil muqinin. Kun gane? Sai malam ya ce wa amma makhluqatullah, amma halittun Allah, abin da Allah ya halitta kamar sammai da ƙasai da waɗannan ababen gabaki da muka ambata, fa innaha la takhru, wala ba sa ɓaci. Ka taba gani an ce wutan rana ta zama dim, sai an yi cajin ko sai an sake batir? Ka taba gani ruwa na zubowa a sama ce yau wannan shekaran babu ruwa, an samu reservoir ya yi ƙasa? Allah cewa yi anna sababna al-ma'a sabba, muna zubar da ruwa kaman ba mu so. Ta bakin Malam Bakar Giro, muna zubar da ruwa kaman ba mu so. Ka tafi dazuzzuka mana, a yi ta masu ruwa, babu rai ko guda ɗaya, ba dabbobi ba, ba mutum. Aka za a yi ta ruwa, kayan daɗi su yi, babu mutum da yi sai shiga wannan forest ɗin ma. Haka za su yi su mangoro, su waye-waye, su faɗi ƙasa su ruɓe, a sake yin wata ruwan kuma su zama fertilizer, su sake tashi. Nawa nawa ne irinsu a cikin dazuzzuka da mutum bai taɓa shiga wannan dazuzzukan ba, kuma arzikin Allah ne. Kuma ka taɓa ganin shekaran da aka ce ba yi ruwa ba a duniya ga baki ɗaya duniya ruwa ya ɗauke? Kai, yau ma an yi ruwa a wani waje, an ba yi ruwa a wajen ku ba, an yi a wani waje. Haka al'amarin yake. To ka taɓa ji water board ɗinka da an zo da ruwa, sanda ake water board ruwa bai ƙarewa, ruwa bai ƙarewa, borehole ɗin gidanka bai shanyewa, borehole ɗin gidanka bai lalacewa, bai pumping ba, generator gidanka bai lalacewa? Duka waɗannan ba sana'an mutum ba ne. Amma makhluqatullah, ka taɓa ganin inda aka ce wata yau wutan wata wannan bata wannan? Ko da aka yi, kafin ka yi mun raddi, ko da aka yi me ake kiran shi, eclipse, ko da aka yi eclipse, shi ma daga cikin ayoyin Allah ne. Ba shi kenan ba? Ba annabi ya faɗa ba? Shi ma daga cikin ayoyin Allah ne. Saboda haka mu duba mana. Malam ya ce fa inna la takhrubu illa fi waqtin ya'zanu Allah fihi bi kharabiha. Waɗannan ababen da kuke gani ga baki ɗaya ko ba za su taɓa lalacewa ba, ba za su ɓace ba. Wannan teku, duwatsu, rana, taurari da kuke gani da wata ba za su taɓa ɓaci ba, wutansu ba zai taɓa ɗaukewa ba, sai lokacin da Allah ya ba da izini su ɗauke. Amma kai naka kai ke ba da izini? Waye ba wannan authority? Waye ba da order yanzu na wannan abin ya daina aiki? Shi da kanshi ya tsaya. To amma halittun Allah su sammai da wannan sun yi su tsaya da kansu? Sai Allah ya ba su izini. To shi yasa waye zai gaya mana ina alaramma yake? Iza shamsu kuwirat. A ci gaba da karantawa mana. Idza shamsu kuwirat wa idha an-nujumu qadarat wa idha al-biharu, na'am, wa idha al-jibalu suyirat wa idha al-isharu uttilat. The pregnant she camel kenan is neglected.
وإذا الوحوش حشرت.
Wa idha al-biharu sujjirat. Kun ga wani abu sai Allah. Ruwa zai kama da wuta. Bro, har zan yi ashar. Wato kanancin ne ya so ya fito, kanancin ne ya fito. Wato ruwa za ta kama da wuta. Ai akwai mamaki ko? Ruwa fa, da ruwa ake kashe wuta, amma an ce wa idhal biharu, ruwa za ta kama, teku za su kama da wuta. Kai ka sa akwai tashi hankali. Ku yi haƙuri, wallahi kanancin ne ya dan fito. Ruwa fa, teku yanzu ana akwai ga wuta dan kwana-kwana ake kira ya zo da ruwa. To ruwan ta kama da wuta, ya za a yi? Wani abu sai Allah murkaki sarki. Amma kun gan duk ba su gushe ba sai lokacin da Allah ya ba su izini. Kuma wannan mai shine mai idan idza adina Allahu bi kharabiha takhtaru. Idan Allah ya ba da izini su ɓace, sai su ɗauke. Kuma ba zai Allah zai ba da wannan umarnin lokacin tashin kiyama. Za a ga wuta babu, Allah ya ce me? La uqsimu bi yawmil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawwama. Ayahsabu al insan allan najma idamahu bala qadirina ala an nusawwiya banana bal yuridu al insan liyafjura amama yas'alu ayyana yawm al qiyama fa idha bariqa al basar wa khasafa al qamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamar yaqulu al insan yawma idhin ayna al mafar. Kun gani? Allah zai bada umarni yayi ranan ma da duk ƙarfin abin da mutum ya kera, sai ga abin yana zama weak, yana zama weak. Ko ba ku gani ba? To haka shine malam yake cewa no matter how great, how big that thing is, no matter how strong abin yake, a sai ka ga an baka garanti ma. Ka sayi sabon television, garanti shekara ɗaya, warranty. Ka sayi sabon mota, warranty, ba abin da zai same ta. Ko ba ka bane? Amma bayan wannan warranty period din, me yake faruwa? Sai ta fara lalacewa. Agogo ma wasu wuraren ka siya akwai warranty a kai, ba za ta tsaya ba, ba za ta lalace ba sai bayan shekara. Amma bayan haka kuma fa, duk ƙarfin abin da aka kera, injin ɗin mota, duk kana amfani, injin ɗin jirgi, duk komai da aka kera, wallahi duk ƙarfin shi, duk girman shi, sai ya zo ya rasa ƙarfinsa, sai ya laɓace. Malam ya ce kam tushahiduna min sayyarat no no ne mu kuka gani motoci wanda aka yi abandoning? Sayyarat, motoci. Ba ka zo ka je Panteka a Kaduna, in Abuja ba Panteka tunda masu kuɗi kuke, ku je Panteka, ba ganin motoci da aka yi abandoning? Kai kana ganin wannan motocin ranar da aka kera su, me shi ba alfahari yake ba ga sabon abu ba? To yanzu nan ka je Panteka ka ga motocin da aka aje. Ya ce wa ta'irat, da jiragen sama. Yanzu ko an ka je airport ɗin Kano ko nan na Abuja, babu abandoned aircraft wanda ba su aiki kuma? Akwai su da yawa. Ka je Aminu Kano, Makiya na Kano, za a gan jirgi wanda da babban jirgi, in da za a bar yara ne zai zama gidan wasa. Kila yanzu ma tuntuni dama aljani suna ciki, ko ba haka ba ne? Amma da jirgin da aka kera ta ba launching ɗinta aka yi ba, amma yanzu nan bata gushe, bata lalace ba. Wannan shine sana'an mutum. Mala ya ce wa bawakhir, ship, manya-manyan ship, za a gan an yi abandoning ɗinsu a shore, sun daina. Ma annaha qawiyan wa mu'tanna, tare da cewa suna da girma, suna da wannan ƙarfin, sannan kuma ana ta kula da su. Jiragen nan da kaga aka yi abandoning, ba kula da su ba sanda ake hawan su, ana ta kula da su, amma duk da kulawan da ake yi da su, suna ta rage ƙarfi har suka lalace. Duk kulawa kuwa da za ka yi da abun da aka kera. Sai mala ya ce lakin na takhrub wa ta'attal, suna lalacewa. Hal ta'attal layl aw ta'attul nahar? Mala ya ce dare da rana suna lalacewa, suna ɓaci, suna daina aiki? La, mala ya ce la, ya ba da ansa. Li'anna sani'ahu qadirun hakim, wanda ya kera su mai iko ne, mai hikima ne. Wa ya kera su? Allah. Shi mai iko ne, mai hikima, shi yasa kake ganin su ba abin da yasa. Wa ya san tun yaushe rana ta fara fitowa? Babu wanda ya sani. Kuma ta daina asken da take yi ne? Ta daina bugunka kana zufa? Ranar dai da ta sa wanda ya zufa shekara miliyan da suka wuce, shi yake sa kai dai kai zufa har yanzu nan. Ba za ka ce mana zafin rana ta ragu ba, ba za ka ce mana asken wata ya ragu ba. Ina fata mun gane. Sai mala ya ce suna Allahi allazi atkana kulla shay'in. Wannan shine ƙarshen karatunmu na yau. Idan Allah markaki sarki ya kai mu sati mai zuwa, insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa muka yi daidai, Allah markaki sarki ya ba mu ladan shi. Wajen da muka yi kuskure, Allah markaki sarki ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.